Matsalar Seaman Abbas da matarsa Husaina da kuma wannan soja da ya sa aka kulle shi, tare da cewa wannan matsala, kamar yadda na faɗa jiya wani ɗan ƙaramin video clip da na yi ko hekarin jiya, na ce matsala ana kan bincike akan ta, ba a gama tantance ta ba. Mu kuma muna so akwai darussa da yawa wanda mutane ba su hango su a cikin wannan matsalar ba. So muke sai an kai gacin matsalar, an tabbatar da binciken, ko da ba a riga aka yanke hukunci ba, su hukumomin da abin ya shafa sun tabbatar cewa lalle wannan abin da matan nan ta faɗa akan mijinta haka ne ya faru. To a nan ne za mu zo mu fito da wasu matsaloli da suke ciki. Hatta ita kanta matar akwai darussa da ya kamata mu ɗauka a kanta. Mata nawa ne suke da matsaloli na zaluntar mazajensu, amma suka kasa bibiyar haƙƙin mazajen, suka bari ake cutar su? Haka ne ko ba haka ba? Kuma cikin wannan akwai buƙatar mutum in zai aure ya tsaya ya duba jajirtacciyar mace, mace mai kamar maza malam, wanda za ta tsaya tsayin daka akan 'ya'yan da ta haifa da kai da rayuwarku da gidan da komai. In wani abu ya faɗo na zalunci ta tsaya. Kaga wata mata an rasu an bar mata 'ya'ya da gida biyu da gidaje uku, baffanin yaran da kawunan su zo su nemi su dira akan dukiyar, ita kuma ta tashi haikan ta shiga can, ta je human right, ta je ina, sai ta kwato wa yaran nan haƙƙin ubansu da ya mutu ya bar musu. Ana samu ko ba a samu? Idan ka rasa matar da za ta yi ma irin wannan bayan mutuwarka, wallahi ka kaɗe, ka kaɗe wallahi. So da haka hatta ita kanta matar akwai abin darasi a ciki, yadda ta tsaya ta dinga shiga tana fita, shekara 6 tana bugawa. A cikin bidiyon fa cewa ta yi mahaifiyarsa ma cewa ta yi ita ba za ta iya ba, ta koma ƙauye ta zai ta zauna abinta, amma ita ta tsaya. Ta kaje ka bi bidiyon, abin da ta faɗa kenan. Amma ita ta tsaya sanda ta tabbatar an zo ga wannan mataki. Yanzu gashi ba wai maganar ni da kai a nan ba, hatta ministan tsaro sanda ya magana akan matsala, hatta hafsan hafsan sojoji sanda ya sa baki, hatta 'yan majalisu sanda suka yi magana, hatta hatta hatta, saboda ita ƙwaya ɗaya. Ka sani cewa na rantse da Allah ba wanda ya fi ƙarfin Allah ya taimake shi dai in bai tashi ya tsaya ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wannan shine kawai. Ba wanda ya fi ƙarfi, ita ba kowa bace, ba komai bace ita, amma ta tsaya sai Allah ya tsaya mata. Kai ma idan ka tsaya, wallahi Allah zai tsaya ma. Wannan shine kawai. Amma mutane suna abubuwa suna langabewa, suna yi kamar ba za su yi ba. Ta ya zai Allah ya taimake ka?